Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani kashi na uku. Kallo ɗaya za ka mata kasancewar jini ɗaya take da Shatima, domin kamar su ta ɓaci, kamar an tsaga kara. Ba a nan take ba, ya amsa mata da murmushi. To a ina take? Abuja. Abuja ai gurin zuwanmu ne. Me zai hana in bi ka ka kai ni na ganta? Tun ranar da ka faɗa min nake son ganin ta har yau. Ya zaro ido. Ki bi ni? So kike a ce na sace ki? A'a, za mu je da sanin Ammi da kuma Hajiya mana, kuma zan faɗa musu ba za su hana ni ba. Ba za su bari ba. To mu tsere, idan mun dawo sai mu faɗa musu. Wannan karan dariya yayi sosai. Nana baki da wayo. Ina da wayo mana, amma ai ina da hankali. Ta faɗa tana dariya kamar shi. Shi kenan, zan san abin yi. Ko dai na ɗauko miki ita na kawo miki ita, ko kuma na baki adres ɗinta. Idan kin shiga Abuja sai ki je ki ganta. Ok, ta faɗa da murna. Kamar an ce ta ɗaga kanta sai ta hango Salim a sama daga can ɓangaren su yana kallon su. Idan ka yi tunani ka kira ya Shatima ka faɗa masa, sai ya faɗa min kaji. Dan kamin ya amsa mata ta yi saurin barin wajen ta koma sashen su. A lokacin shi ma Dr. Din ya ɗaga kai ya kalli Salim da ke watsa masa wani irin kallo na rashin kima. Murmushi Din yayi, sannan ya buɗe motarsa ya shiga. Daga backyard ɗin da yake tsaye zuciyarsa ke wani irin tafarfasa ganin Nana da Yazid da yayi. A fusace ya nufi ɓangaren Ammi, zuciyarsa kamar za ta fito saboda tsabar kishi. Cikin fusata ya tura ƙofar falon ya shiga. Sai ya samu Shatima, Muhsin, Zainab da Nanan duk suna zaune a falon. Dukkansu kallonsa suka yi, banda Shatima da ya kamar bai ma san da shi a duniya ba. Bai damu ba ya so mu gabatar da abin da ya kawo shi. Ke me kike a waje da Din? Ina ruwanka? Ta amsa masa ita ma tana turo baki gaba kamar za ta yi kuka. Sannan ta miƙe tsaye riƙe da wayarta ta nufa hanyar da za ta sada ta da ɗakinta. Zainab ta ɗaga kai tana masa wani irin shegen kallo. Look at you, Salim. Sai ka riƙa yin abu kamar wani fool. Ya za ka shigo gaban mutane kana tambaya ta me take a waje? Sai ka ce wani ubanta. Rintsa ido ya buɗe cikin ɓacin rai. Sannan ya ce, Hajiya ƙarama, babu ruwanki a cikin wannan maganar. Idan ina magana da Nana ki daina saka min baki. Oh, really? To ko duka na za ka yi? Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Dama can ita da shi ba sa shan inuwa ɗaya. Sai a lokacin Shatima ya ɗago da ido ya kalle shi, sannan ya kalli Zainab. Hajiya ƙarama, don Allah tafi ɗakinki. Amma bata ƙarasa ba ta maƙale sakamakon kallon umarni da Shatima ya mata. Sai ta duka ta ɗauki wayarta ta fice daga falon. Shatima kuma ya mai da kallonsa gurin Muhsin yana murmushi kamar ba shi ba. Ya ce, mu je ɓangare na ka huta. Na san yanzu za a fara jera maka abinci ɗan gidan mai martaba. A tare suka fice da Muhsin ɗin, aka bar Salim a tsaye a falon kamar wani wawa. Fadime. Busa sarewar nan da take yawan ji a mafarki ta soma jiyowa tana tashi a hankali. Kwantar da kanta ta yi a jikin kafafuwanta tana sauraron yadda busan ke ratsa kunnuwanta, tana saukar da nishaɗi a zuciyarta. Busa ce mai ban tausayi, mai sa shauƙi da daɗin saurare. A iya lissafinta tana tuna mafarkinta ne, shi yasa take jiyo busar. Hakan yasa ta rufe idonta tana ganin kamannin mutumin nan mai busa sarewa a mafarkinta. A kullum idan ta yi mafarki baya yake bata, bata taɓa ganin fuskarsa ba. Yana ɗaure da walki, jikinsa kuma babu riga. Jin kamar a zahiri take jin busa yasa ta buɗe idonta ta miƙe tsaye, ta saki sandar korar shanun da ke hannunta. Sai ta ji ƙarar busa sarewa na ƙaruwa kamar ana kusanto ta. Waige-waige ta fara yi, sai kuma ta juya da sauri ta nufi gurin itatuwan masaran da ke kusa da ita. Ta yi ciki da gudu, domin a ciki take jin kamar busan na fitowa. Tana tafiya tana juyowa tana ratsa shuka masarar ta ko'ina. Can kuma ta jiyo sautin kamar a inda ta baro, ta sake juyowa a guje ta dawo gurin. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, domin bata taɓa jin busa a zahiri ba sai yau. Saman ƙaton dutsen da ke gaban shanunta ta haye tana hawaye. Sai waige-waige take ko za ta hango mai busar, ko kuma ta tabbatar daga inda sautin busar ke fitowa. Amma sai ta ji abin ya karaɗe ilahirin gaba ɗayan wajen. Faɗuwa ta a gurin ta dafe kanta tana kuka, domin a yanzu ta fara tunanin ba a zahiri take jin busar ba, a cikin ƙwaƙwalwarta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tana ƙara rintsa idonta tana girgiza kai, domin har lokacin bata daina jin busar sarewar ba. Ta daɗe a gurin tsugune, sai da ta daina jin busar sannan ta miƙe tsaye tana kallon shanunta da ke ƙasa. A take saniya ɗaya ta yanke jiki a gurin ta faɗi tana shure-shuren mutuwa. Fadima na ganin haka ta sauko da gudu ta nufi hanyar gida, tana wani irin kuka na tashin hankali. A 360 ta isa gidan, kamar wata mahaukaciya ta faɗa cikin gidan tana kururuwa. Inna, inna, yau ma nage guda ta faɗi, ga ta can tana shure-shure, inna mutuwa za ta yi. Ta faɗa da yaren Fulanci tana haki, kukan kuma ya ƙi tsaya mata.
Da sauri mahaifiyarta ta aje abin da take ta nufo inda take ta riƙe ta. Yau mun shiga uku da wannan lamari. Haka kullum za a yi ta zama? Tafi ki faɗa malam yana gonarsa. Ita ma ta amsa mata da yaren da suka fi ƙwarewa. A take Fadima ta tashi da gudu ta fice daga gidan ta nufi gonar mahaifinta. Inna Amace ta fito daga ban ɗaki lulluɓe da baƙin zani ta nufo tsakar gidan tana faɗin: "Inna Fadima, lafiya kike? Nage ce ta sake faɗuwa. Da sannu nagen malam sai ƙarewa suke amu. Allah ya kyauta." Shi ne abin da ta faɗa ta nufi bukkarta tana tsatsaga haƙora. Ko da Fadima ta isa ta faɗa mahaifinta ya tafi tare da mutanen da suke aiki tare, sun isa ne a ƙurarren lokaci, domin kuwa tuni saniyar ta mutu, sauran kuma na tsaye suna kiwon su. Fadima ta faɗa a ƙasa ta dafe kai tana ta kuka, har sai da mahaifinta ya tashe ta tsaye. Haba Fulani, komai ai na Allah ne, ki daina wannan kukan. Baffa, kullum idan na fita kiwo fa sai nage ta mutu, ni kaɗai take ma haka. A'a, dama can haka Allah ya rubuta. Ya amsa mata cike da ƙarfin hali. Sai ɗaya daga cikin mutanen da suka zo tare ya ce, "Malam, da dai ka daina barinta tana fitowa kiwo da su." Malam Jaure ya murmushi yana girgiza kai. A'a, babu abin da za a fasa. Idan mutanen gari sun canfa ta aini bai kamata na yadda ba a matsayina na mahaifinta. Idan Fulani bata ji daɗi a gurin iyayenta ba, a gurin wa za ta ji? Ko da duka shanuna za su ƙare, Fulani ba za ta daina zuwa kiwo da su ba. To Allah hukuma sa'a. Ɗayan ya faɗa cikin jin haushin bai ɗauki shawararsa ba. Malam ya dafa kan Fulani ya ce, "Ki ci gaba da kiwon ki, kin ji? Idan yamma ta yi sai ki dawo da su gida." A nani? Ta amsa masa tana gyaɗa kai, har lokacin bata daina hawaye ba. Kuma bata san ranar dainawar ba, domin wannan matsalar ta shiga cikin jininta ta zauna, ta hana ta sukuni da walwala, duk kuwa da irin ficen da ta yi a cikin ƙauyen, na amsa sunan yarinya ɗaya tilo, wacce ta iya turanci kuma ta iya rubutu da karatu a ƙauyen. Sai dai wannan abin ya sa mutane suke tsoronta, ga rashin farin jininta da yake damun mahaifiyarta. Don tasowarta har ta girma ta kawo yanzu, babu namijin da ya taɓa nuna yana ra'ayinta, balle har ya furta yana santa. Ko irin zuwa dandalin da take sai dai kawai ta je wani lokacin don ta sai da sana'arta, wani lokacin kuma don ta yi kallo. Domin ko ta shiga ta yi rawa, babu namijin da zai mata kari, sai dai ta yi wasa da 'yan uwanta mata, duk kuwa da irin kyau da Fadima take da shi. Haka ta zauna a gurin tana kula da shanun har rana ta raba, sannan ta nufi sandarta ta ɗauka ta kora shanunta suka nufi hanyar gida. Tana tafa tana rera waƙarsa ta Fulani, kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu ba. Da kanta ta sa shanun a gurin zamansu, sannan ta ɗaure kowannensu, ta ɗauki abin shan ruwansu ta ɗebo musu ruwa ta kawo musu, sannan ta fita daga waje. Bukkarsu ta nufa, ta shiga tana rera waƙa da take tunda ta koro shanu har ta kawo gida. Ta cire tufafin da ke jikinta, sannan ta ɗaura zani ta fito tsakar gida. Ta ɗauki ‘yar ƙaramar roba, ta je tukunyarsu ta ɗebo ruwa, sannan ta nufi banɗaki. Sai da ta tuɓe kayan jikinta sannan ta kula da ƙadangarin da ke maƙale a jikin wundin da aka zagaye aka yi banɗakin da shi suna kallonta. Bayan mutane abu na biyu da ta tsana yana kallonta ƙadangare ne, don ta lura har wani kaɗa kai suke idan suna kallonta. Abin haushin ma kallonta suke babu ƙaƙƙautawa ko ɗauke ido. Haka ta ɗebi ruwa ta riƙa watsa musu, nan fa suka fara gudu, amma banda guda ɗaya wanda ya tsaya yana kallonta, sai wani rausa yadda kai yake. Hakan ya sa ta tsorata, ta fara ja da baya tana ci gaba da watsa masa ruwa. Aiko kamar jira yake, sai ya sako da sauri yayo cikinta. Tsakanin ihunta da fallawa da gudu da ta yi, da kuma sakin robar ruwan, ba a san wanda ya riga wani ba. Kamar ɓera, haka ta shige bukkarsa har wani tsalle take sama, tsabar gudu da tsoro. Inna, ƙadangare ne ya biyo ni, ba dai za ki daina watsa musu ruwa ba ko? Wata rana sai kin watsa wa aljani. Inna, wannan da gudu yake wallahi, ba zan iya wanka a ciki ba. Duk magana da take da inna, inna bata ɗago ta kalle ta ba, sai aikin auna gyaɗa da take a ƙwarya. Sai da ta miƙe tsaye sannan ta yi arba da ‘yarta. Inna lillahi, Fulani a tsirara fa kike, zindir, subhanallahi. To inna, ƙadangaren ne fa ya biyo ni, ai ba zan iya tsayawa in ɗaura zani ba. Ta faɗa tana turo baki tare da sa hannu tana rufe ƙirjinta, wanda da shi da babu duk ɗaya suke. Kamun ta nufi inda zaninta yake ta ɗauka ta ɗaura. Sai da ta ga mahaifiyarta ta fito sannan ita ma ta fito waje, tana ta faman laɓewa a bayanta kamar wacce za ta sake arba da shi. Ni ban ga komai a banɗakin ba. To inna, ki tsaya na gama wankan tukunna sai ki tafi. A bakin ƙofar banɗakin inna ta tsaya Fadime, ta ɗauki robar ruwan ta je ta sake ɗebo wani ruwan. Sannan ta tsaya daga baki-baki ta yi wanka ta fito da sauri. Falmata. Bayan gama sallar isha, baba ya shigo gidan riƙe da ledarsa. Da sauri ta ƙarasa ta karɓa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa mata can ciki-ciki yana ɗauke fuska kamar wanda baya ƙauna ganinta. Ɗakin Tumba ya nufa, ita kuma tana biye da shi a baya riƙe da ledan nan.
Sai da ya shiga sannan ita ma ta yi sallama ta shiga ta ajiye leda. Ta juyo ta fito kamshin tsiren na dukan hancinta. Guri ta samu ta zauna a tabarmar da ke shimfiɗa a tsakar gida. Tana ta bita karatunta na Izziya. Ango mahaifinta ya fito daga ɗakin tun ba zai kama ruwa ya sa ta yi saurin tashi. Ta ƙarasa ta ɗauki buta ta zuba masa ruwa, sannan ta miƙa masa tana rusuna kamar yadda ta saba. Sai da ya shige ban ɗakin sannan Tumba ta fito riƙe da ƙofar ɗakinta. Ta yi tsaye tana watsa mata harara. Fulani, ɗauko bokitin nan ki je ki samo mana ruwa. Juyowa Falmata ta yi ta kalle ta da fuskar tausayi, tana jin kamar ta ce ta ɗauki bokitin ne ta je ta ɗebo wuta. Har ga Allah bayan surfe, ɗiban ruwa ne abu na biyu da ta tsana. Sai dai babu yadda za ta yi. Kullum sai ta yi surfen, sai kuma ta yi ɗiban ruwan. Abu ne da ya zame mata dole, ko ciwo ko da lafiya dole ne ta yi. Umma, na ɗebo ruwan faɗa da safe, sai da na cika komai. Ta faɗa da murya da ke nuna roƙon take a tausaya mata. Ba a gabanki na ja ta yi wanki ba? To ruwan ya ƙare. Ko so kike mu tashi da safe ko na alwala ba mu da shi? Umma na kai aya Abba na daka mata wata tsawa. Ɗauki ki je ki ɗebo ruwa aka ce, sha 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 kawai. Ya ƙarasa yana ɗaure zariyar wandonsa, karen sigari kuma a bakinsa. Kamar wacce ta yi arba da mutuwa haka ta nufi inda bokitin ruwan yake ta ɗauka. Jikinta har rawa yake. Ta shiga ɗakin da suke kwana ita da Naja, ta ɗauko hijabinta ta sa sannan ta ɗauki bokitin ta fice daga gidan. Allah Allah take kar ta yi numfashi da ƙarfi mahaifin nata ya ji. Sai da ta fito daga cikin gidan sannan ta share hawayenta. Ina za ta je ɗebo ruwa a cikin daren nan? Ta san kowane gida yanzu sun riga sun rufe rijiyarsu. Gashi babu wuta balle ta je bohol. Domin idan babu wuta bohol ɗin ma ba aiki yake ba. Hanya ta miƙe tana tunanin wace rijiya za ta dosa yanzu, hawaye na mata zarya. Da ƙarfi da yaji ɗazu Umma ta hana ta ɗiban ruwan da ta ɗebo ta wanke surfe. Amma ta bar Naja ‘yar gata ta yi wanki da su, yanzu kuma a ce ita za ta ƙara ɗebowa? Hawayen idonta take sharewa ta nufi gidan su ƙawarta Khadija. Dan a bakin ƙofar take doka sallama, amma babu wanda ya amsa mata. Sakamakon ƙure bolum da suka yi da waƙar fitaccen mawaƙin nan, wanda Falmata ta fi ƙauna fiye da komai da kuma kowa a duniyan nan, wato Salim M2. A take ita ma ta bi sahun cikin yaran makota da suka zauna a bakin ƙofar maman Khadija suna kallo. Bata ko bi ta kan neman Khadija ba. Ta zauna a saman bokitin da ta fara bawa idanta abinci. Take ko murmushi ya gauraye fuskarta. Ranta ya yi fes kamar ba ita ba. Dama can haka take. Idan ta yi arba da waƙarsa ko hotonsa, wani irin daɗi take ji saboda burge ta da yake. Kaf mawaƙan duniya babu wanda take so irin Salim, har wani shauƙi take ji idan ta tuno waƙarsa. Ke, Khadija ta dafa ta bayan ta aje buta da ke nuna cewar daga ban ɗaki ta fito. Ke ko daga ina kike da bokita a wannan daren? Falmata bata kula ta ba sai da waƙar Salim ta kai ƙarshe kaf, sannan ta jiyo tana kallon ƙawar tata kamar wacce ta dawo daga hayyacinta. Me kika ce? Oh, na shiga uku ni Khadija. Wato tsabagen sama waƙar M2 har ma baki ji abin da nake faɗa ba. Dariya Falmata tai. Wallahi ina son M2 sosai Khadija. Ya iya waƙa ne sosai, yayi ta Hausa yayi ta Turanci. Har ƙasashen waje fa an ce yana zuwa ya waƙa. Kuma kin ga ɗan Yola ne, ai dole mu so shi ko? Ke dai kika sani, dan yana ɗan Yola aka ce miki kuma zama yake a garin su? Yawancin su ƙasashen Turawa suke zuwa su zaman su ko Abuja. Khadija, kin san me? Da a ce na yi boko ko na iya rubutu da karatu ko, da ni ma na riƙa koyon waƙoƙinsa ina yi. Cewar Falmata tana dariya har da ƙyaƙyatawa. Lallai Falmata, abin naki babba ne. Wai ni ina zaki je da daddaren nan ne ke da ba a barin ki fita? A take yanayinta ya canza, murmushi da fara'a da ke fuskarta ya gushe, tunawa da duniyar kuncinta. Cikin rashin kuzari ta labarta Khadija abin da ya faru, sannan ta ɗora da faɗin dan Allah mu je ki raka ni gidan su Binta. Kin ga ƙawarki ce, kila mamanta ta bar ni na ɗebi ruwa ko da kai biyu ne. Dan Allah kin ji. Gaskiya dai tsakani da Allah Falmata, Umma na cutar ki. Shi kuma baba ya zama wani iri. Duk abin da ta ce shi yake amfani da shi. Yadda fa iyaye suke da haƙƙi akan ‘'ya'yansu, su ma ‘'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. Ni kam da ma ke aka kai ƙauye aka bar ƙannenki a nan. Wannan wahala ai ta miki yawa Falmata. Falmata ta zaro idanu. A'a, ke da su Aishan aka bari ana ai sai sun fi ni shan wahala, su da suke ‘yan ƙanana. Gara dai ni ɗin da nake da girma na. Yanzu dai dan Allah mu je ki raka ni. Ke ni fa babu inda zan je a daren nan. Kin ga gajar can, ki je ki ɗiba ko kai uku ne ki da bokitinki. Ji tai kamar ta ɗauki ƙawarta ta goya ta dan daɗi. Da sauri ta je ta bulbuli ruwan a cikin bokitinta. Ta kai gida, ta sake dawowa ta ƙara ɗiba, har sai da ta yi bokiti uku sannan hankalinta ya kwanta. Bayan ta aje bokitin a mazauninsa ta nufi ƙofar ɗakin Tumba. Kamar mai laɓa ta tsaya a bakin ƙofar, murya can ƙasa ta ce ga ruwan nan na ɗebo. To Allah ya miki albarka Fulani, Allah ya baki miji na gari. Tumba ta faɗa da fara'arta.
Falmata dai bata ce komai ba, don ta san ba har zuciya ta yi mata addu'ar ba, sai dan ganin mahaifinta yana nan. Tunda dama can hakan take mata idan ta ga idon jama'a ko kuma a gaban mahaifinta. Duka ta ɗauki takardun tsiren ta nufa hanyar ɗakinsa tana lasar yajin da ke jiki. Da ta ja hakan ma bai gamsar da ita ba, sai ta cire wani sashe da ke jikin takardar da ke da mai da yaji, ta sa a bakinta ta tauna, ta tsotse ruwan, sannan ta jefar ta shige ɗakinsu. Wani tsohon zanin gado ta ɗauka ta shimfiɗa akan gadon karar da take bacci, sannan ta kashe kendir ɗin ta kwanta, ta karanto addu'o'i kamar yadda ta saba. Naja kam tuni ta yi bacci. Asubar fara Falmata ta fito daga ɗakin, ta ɗauro alaula, ta shiga ta fara nafilfili kafin gabatar da sallah asuba. Ta saba da wannan ɗabi'ar ta yin nafila kafin sallah asuba da kuma addu'o'in safe da maraice da na bacci tun tana ƙarama. Duk da kasancewa tana da ƙananan shekaru, hakan bai sa ta watsar da koyarwar mahaifiyarta ba. Ko kaɗan Falmata ba ta wasa da addu'a da sallah akan lokaci. Komai take za ta aje ta yi sallah. Idan kuma lokacin addu'ar yamma yayi, ko aiki take haka za ta riƙa karanto addu'o'inta. Abin har ya zame mata jiki, idan ba ta yi ba sai ta ji kamar ba ta cikin nutsuwarta. Sai da rana ta fito sannan ta fito daga ɗakin, ta fito harabar gidan ta tattara kayan wanke-wanke ta wanke, ta share gidan, sannan ta cika ƙaramin bokiti da ruwa ta nufi banɗaki. Sai da ta tuɓe tufafin jikinta sannan ta ɗaga wani ɗan ƙaramin dutse ta ɗauko ragowar omon da ta yi wanka da shi jiya, ta saka a sosanta ta soma wanka. Bayan ta gama ta fito tana sanda, dan ƙasan banɗakin babu siminti. In kana wanka ruwan da ke sauka ƙasa yana sa ƙasa tana komawa ƙafarka ne. Gindin bishiya ta nufa ta zauna, sannan ta ɗauko dutsen goge ƙafa ta goge ƙafar ta tas, ta sake ɗaurewa, sannan ta tashi ta shiga ɗakin su. Bata wani ɓata lokaci gurin shiryawa ba, sanin inda za ta je, gashi rana ta soma takewa. Duk da irin saurin da take hakan bai hana ta yin kwalliya ba, sannan ta saka atamfa tare da hijab, ta fito cikin sauri tana saka takalminta na roba. "Fulani, zo ga abincinki," cewar Umma daga gindin murhun da take zaune tana kallon Falmata. Abinka da mai nema, sai ga Falmata ta ƙaraso cikin sauri, ta cire hijabin nata ta rataya a igiya, sannan ta tsuguna ta ja kwanon da Umma ke nuna mata, wanda yake ɗauke da ɗumamen tuwon masara. "Fara shan wannan tukunna." Umman ta miƙa mata wani ruwan rubutu da ke ƙaramin kofi. Jiki a sanyaye Falmata ta miƙa hannu ta karɓa. Ta yi bismillah da muryar da ta san Umman ba za ta ji ta ba, sannan ta shanye. Inda sabo ta saba da shan magani daga hannun Umman. Wani lokacin ma a cikin kunu ko madara take kaɗa mata ta miƙa mata, kuma ta karɓa ta sha. Sai dai ba ta manta da bismillah idan za ta ci, abin da ya fi komai ɓata Umma rai kenan. Har wani lokacin take hana ta idan ta ji. Masu saurare, kuna gane inda labarin Fulani yake dosa kuwa? Labarin dai tsakanin garuruwa biyu ne, amma kuma masarauta uku. Da akwai Yola, inda nan masarautar su Shattima take, da akwai kuma Katsina, inda masarautar Fulani take kuma garin su Fadime. Sannan akwai Garuk, inda masarautar su Wasirrau take, wato maharba wayanda suke al'adar saka bante a cikin daji.
Sannan wannan littafi na Fulani kacokan ɗin shi sadaukarwa ne ga Hajiya Habiba da iyalanta. Saƙon Khadija Candy.
Da fatan za dai ku biyo ni domin jin yadda labarin zai tafi. Mun gode muku.